Husna 'yar auta, Husna 'yar auta, Husna 'yar auta, Husna 'yar auta, Husna, Husna 'yar auta, 'yar auta, 'yar auta, 'yar auta, 'yar auta. Oh, rayuwa, rayuwa 'yar haƙuri ce. Duka halin da ka tsinci kanka kai haƙuri. Shi so ba illa.
Kai, gaskiya ƙawata kin burge ni. Yanda malamin nan ya rinka tambaya kowa ishiru, ke kika ba shi amsa.
Kai, ashe ba ni kaɗai ba, wallahi ma abin ya burge ni sosai.
Ke ma ko? To mu ma dai Allah ya ba mu ƙoƙarin nan haka dai.
Amin dai.
Abokina, yau lakcar nan fa ta yi zafi.
Haba, bari kawai, malamin na ai ya takure mu yau.
Allah.
Kai. Ai na ji mutuƙar wuya saboda ban ma fiye ganewa ba fa.
Kaga wannan yarinyar? Wallahi tana matuƙar burge ni. Ba don komai ba, kawai saboda ƙoƙarinta. Duk class ɗin fa ba kamar ta.
Ah, ta ai kai sai yanzu ta fara burge ka wacce yarinya. Ai wacce yarinya da kake gani.
Wallahi.
Haba, ai wacce yarinya ta haɗe tana burge ni saboda ƙoƙarinta.
Kin ga wannan sheggiyar yarinyar ba ta da aiki sai ƙoƙari a aji.
Ga ta 'yar titi, ita ba 'yar sunna ba. Amma zara aka yi tambaya za ta tashi ta bada amsa.
Kin san haka Allah yake. Yakan cire matacce a jikin rayayye.
Kun gani, duk ba wannan ba. Kun san ba mu gama lecture ɗin nan ba. Ya kamata a ce mun tsaya dai a nan mu koma. Ko ya kuke gani?
A'a, to mu je dan cin sha mana.
Haka ne, amma dai mu je mu ɗan sha.
Kawai ni address ɗin yarinyar nan kawai za ka taimaka ka bani. Ni in je in same ta kawai da kaina.
Wai Husna kake magana?
Ita mana.
Alios kenan. Wallahi ni kaina da kake gani ba ni da address ɗin yarinyar nan. Bakina da ita kawai ta zo nan ta karɓi kasussuna in ba ta ta tafi, sai wanda isolate da take tsakaninmu. Amma ka gane? Ba dai kana nan ba, Alios? Za a samu address ɗinta. Ba ta sati ba ta zo nan ba. Kar ka damu.
Gaskiya a samu mu.
Za a samu ma.
Samu mu. Dan wallahi ina son kai baka san yadda nake son yarinyar ba ne. Ta shiga raina ne over.
Allah mutum ya.
Haba, haba, ka san yarinyar natural beauty ne a yarinyar. Ni duk yaran da suke zuwa gurin nan naka ni ban ga mai kyanta ba ne. Yasa ga na matsa ma akan To yanzu abin da zai faru kawai ɗauko mun kaset ɗin nan guda biyu in kai wannan yarinyar, ta takura min ita ma ɗin nan.
Kar ka damu.
Ka san ita wai Indian film ɗin nan take son ta ringa kalla.
Allah lo babo.
Ah, to kai ya ka gani ne?
Zan samo ba wanda idan ta faɗa ma ma sai ta ƙara faɗa ma.
Allah ko shi yasa ba nake ba eh din ka dai gane ne.
Husna 'yar auta, Husna 'yar auta, Husna 'yar auta, Husna 'yar auta, Husna, Husna 'yar auta, 'yar auta, 'yar auta, 'yar auta, 'yar auta. Oh, rayuwa, rayuwa 'yar haƙuri ce. Duka halin da ka tsinci kanka kai haƙuri. Shi so ba illa ba ne ba, duniya ba gidan zama ba ne ba. Komai ya yi faruwa, ƙarshensa za ya zo.
Hajiya, kina nan kenan?
Ahmad, ina.
Hajiya.
Baƙuwa muka yi?
Ina wuni?
A tashi, tashi ki zauna. Tashi ki zauna. Sannun ki baƙuwa.
Wallahi Hajiya, ina Husna da nake ta baki labari.
Allah sarki.
Husna, ga Hajiya ta.
Ga ta kan masha Allah kyakkyawa.
Saki jikinki da Allah. Yawa kike ji? Hajiya, ina Fatima fa?
Fatima tana ciki. Bari in ba ku guri sai in turo muku ita su gaisa.
To shikenan Hajiya. Ke kunya ko? Sai wani kuma da na zo gidanku kina ta mana zuba.
Fatima.
Na'am Umma.
Ki je ga bakon yayan ki ta karaso.
Okay.
Ko gaisa ko?
Dan Allah?
Allah. Tam. Ki tashi maza ki je.
Yaya, wannan ce baƙuwar tamu?
Eh, ni ce Fatima.
Ce baƙuwar ta.
Ta.
Ke?
To lafiya? Ni na ga ba mu taɓa yin faɗa da Fatima ba, kuma bata taɓa jin abokin faɗa na a makaranta ba. Me yasa za
Ni yarinyar ba ta da mutunci fa. Manta da ita, masoyiya.
Umma.
Na'am.
Dama wani ta ce baƙuwar da yaya ce za ta zo gidan nan?
Kin san ta ne?
Umma, na san ta, classmate ɗina ce fa.
Okay.
Umma, wallahi cikin shege ce.
Shege?
Classmate ɗina ce fa. Wallahi shegiya ce, Umma.
Shegiya a gidan nan?
Wallahi shegiya ce.
Ahmad, dama wannan 'yar cikin shegen ka kawo min gida? Wannan ita ke oya, tashi tashi, fitan min daga gida. Tashi ki fitan min daga gida. Wannan ka rasa za ka kawo min gida sai wannan? Ki zo ki fita mana gida. Fita. Okay, ta jira. Fita, fita.
Hajiya, me haka? Me ya kawo wannan magana?
Okay, taya na sani? Ban taɓa ganin ta ba sai yanzu. Yar cikin shege to baka isa ba.
Okay, wannan useless and shameless girl din.
Yaya, yaya,
Baka isa ba, gidan nan ba zai yiwu ba.
Da wace ki bani waje wani kuma na gano wallahi ke ce da makarkashiya wannan zancen, wallahi sai na miki rashin mutunci. Idiot.
Ha, ha. Husna, me ya faru? Menene ya same ki? Ki daina yin kuka, ba na son zubar hawaye ki. Me ya faru, gaya mun? Ke, me kuka kike, me ya faru? Dan Allah, menene kike kuka? Ba na son ganin hawayen ki na zuba. Me ki gaya mun?
Umma, Umma, na san kina so na matuƙa. Amma yau na je gidansa Ahmad suna ce min ni shegiya ce ban.
Waye ne a cikin gidan ya ce miki ke ƴar shegiya ce baki? To kina da ubanki sai da aka ɗaura aure sannan aka haife ki. Wa alaikum assalam.
Me ya kawo ka gidanmu? Ka fita ka bar mana gidanmu.
Kyale shi, ƙyale shi.
Husna 'yar auta, Husna 'yar auta, Husna 'yar auta, Husna 'yar auta, Husna, Husna 'yar auta, 'yar auta, 'yar auta, 'yar auta, 'yar auta. Oh, rayuwa, rayuwa 'yar haƙuri ce. Duka halin da ka tsinci kanka ka haƙuri. Shi so ba illa ba ne ba, duniya ba gidan zama ba ne ba. Komai ya yi faruwa, ƙarshensa za ya zo.